أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna taya ku murna kuma muna taya junanmu murna na haifuwar Imam al-Hujja Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farjahu sharif a irin waɗannan ranaku masu albarka, a 15 ga watan Sha'aban, wanda yau muna kamar 13 ga watan ne, za mu shiga daren 14, wanda kuma kila ya zamanto 14 a Najeriya ko wani makamancin haka. To alhamdulillahi, yanzu haka wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan masallaci mai tsarki, masallacin Jamkaran, masallacin da ake nasabta shi da Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Shi wannan masallaci mai albarka, kamar yadda kuka sani, yana da matuƙar tarihi, kuma akan zo musamman ziyara domin a zo a ziyarci wannan masallaci mai albarka. Waɗansu sukan zo da buƙatu da hawa'ij, buƙatu daban-daban, su zo su domin neman albarka, su nemi biyan buƙatunsu a wannan waje mai albarka. Har ta kai ga waɗansu malamai da arufai sukan ziyarci wannan masallaci, sukan ma ba da shawarwari cewa a ziyarci wannan masallaci, a zo a yi addu'o'i masu albarka a cikinsa, wanda za ga cewa har manya waɗanda muke darajtawa, to wannan masallaci yana da matuƙar tasiri a wajensu, kamar sai da Ka'id da Ayatollah Bahjat, Allah ta'ala jikansu da rahama. A hakika insha Allahu muna muku albishir da cewa insha Allahu ta'ala dukkan masu kallon mu wanda suke bibiye da wannan shiri mai albarka, insha Allahu za mu sanya ku cikin addu'o'inmu da za mu yi a wannan waje mai albarka insha Allahu ta'ala. To yau ma dai insha Allah kamar kullum muna tafe da shiri na musamman na nisfu Sha'aban, wanda mun gayyato Malam Bukhari ya zo mana da 'yan tsarabobin da ya taho mana da su insha Allah, domin masu kallon mu da bibiyar wannan shiri su amfana. Saboda in za a yi magana akan imami ma'asumi, musamman Imam Mahdi alayhi salam a ajjalallahu ta'ala farjahu sharif, to kawai tamkar wani teku ne wanda kawai kana iya duk ta inda ka shiga ba ka iya faifaye shi ba. Wanda Imam Sadiq alayhi salam yake cewa da na riske shi to da na masa hidima iya tsawon rayuwata. To ya mutum zai kwatanta daraja da ɗaukakar Imamul Hujja alaihi salatu wassalam? To insha Allah gata malam, barka da zuwa. Masha Allah, sannu da zuwa, masha Allah, alhamdulillah. To insha Allah, Allah shi gafarta malam, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so ku amfanar da masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka, saboda su amfana, su samu tabarruki na Imamul Hujja na nisfu Sha'aban kuma na masallacin Jamkaran. Wannan masallaci din yana da kususiya ta shi ma. Saboda haka insha Allah dan ya tsaraba da aka taho mana da ita, to insha Allah muna fata ya zamanto mu amfana da ita insha Allah gaba ɗaya da masu kallon mu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن المهدي صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa masu girma da daraja, ina muku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Watakan da farko ina taya mu murna na wannan watakan munasaba, wannan munasaba wacce take mai tarin albarka da kuma tarin daraja.
Wacce take watakan shine munasaba ta ɗaya da haihuwa ɗaya daga cikin watakan imaman tsira alaihimussalam, watakan shine Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, imami na 12, wanda da farko Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif an haife shi ne a shekara ta 225 bayan hijira. Sannan kuma an haife shi ne a garin a ƙasar Iraq, watakan kudancin shimal kenan, shine za a ce watakan arewacin Baghdad. Wannan shine a garin da ake ce ma Sirru Marra'a. A wannan garin ne aka haifi Imam Hujja. Watakan Imam Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, mahaifin shi shine Imam Hassan al-Askari, wanda salsalar shi ta ci gaba da tafiya har zuwa ga watakan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda shi Imam al-Hujja watakan imami ne wanda za mu iya cewa shi ganiyan ne an ta'arif, wanda baya buƙatar ta'arifi. Ma damar watakan mutum yana da ittila'i abin da ya shafi karatu ko kuma yana da alaƙa da sauraren watakan malamai, zai riski watakan bayanin waye Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan kuma watakan mahaifiyar shi ana kiranta da Narjis. Wannan shine watakan kaɗan daga cikin abin da za mu iya cewa na salsala na shi watakan Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan idan ana maganan Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, watakan hadisai ne wanda sun riga sun zo, akwai nusus da yawa waɗanda suke magana akan Imam Mahdi, wanda in har za mu iya yin bayani akan watakan nusus ɗin, sai dai mu iya karanta ruwaya ko da ƙwaya ɗaya ce ko ƙwaya biyu tabarrukan, amma ba wai dan muna buƙatar mu yi ta'arifin waye Imam Mahdi ba. Saboda watakan kamar a ƙasanmu a Najeriya, hattana akan ya shahara a cikin kalaman Hausa, akan ce sai Mahadi ya bayyana, in wani abu ne akan nuna haka. Wannan yana ɗaya daga cikin watakan shuhura ɗin Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan baya ga haka, akwai idan muna magana watakan matsayin Imam Mahdi, watakan matsayin shi ɗaya ne daga cikin imamai na Ahlul Bait alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa al-khulafa'u min ba'di 12. Watakan kalifofi a bayana su 12 ne. To a cikin wa'innan 12n, watakan cikon na 12 shine Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan kuwa ya ishi Imam Mahdi watakan baiwa da ɗaukaka ya kasance a cikin wa'innan, saboda Allah subhanahu ta'ala alƙawari ne na Allah subhanahu ta'ala, watakan ya zama ita ƙasa ba zai batta ba face sai akwai hujja ɗin shi.
sosai
Kamar faɗin shi, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Watakan shi wannan khalifa ɗin da Allah subhanahu ta'ala yake magana, Allah yake cewa ni mai sanya khalifa ne. Lokacin da yake magana da mala'iku har suke cewa za a sanya shi ya zama, za a sanya waɗanda za su zo a bayan ƙasa wanda za su fasadi da sauransu. Watakan shi wannan, ita wannan watakan sanya imamanci ɗin abu ne wanda yake watakan sunna ne na Allah subhanahu ta'ala. Saboda Allah subhanahu ta'ala yanda watakan sigan watakan maganan ta zo, inni ja'ilun fil ardi khalifa, yana nuna wannan khalifa ɗin watakan wannan abu ne wanda yake zai ci gaba da tafiya ne, wanda watakan babu wani zamani wanda zai keɓanta babu shi. Saboda idan ya zamanto malaman lugha suna cewa idan ya zamanto khabar ya zo a sigatul ismul fa'il, a sigatul ismul fa'il, to yana yufidu dawam wa istimrar. Dan haka watakan wannan khilafa din watakan za ta zama mustamirra ne, ba ta keɓantu ba a ce babu wani lokaci wanda zai zama babu. Don haka watakan Imamul Hujja shine Watakan imami na wannan zamanin, wanda kuma ya zo a cikin hadisai.
Na'am.
Wannan hadisan kuma watakan shi'atan wa sunnatan, cewa mallam ya arif imama zamanihi, man mata walam ya arif Imam zamanihi mata mitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san watakan imamin zamanin shi ba, to ya yi mutuwar jahiliya. Domin haka watakan shi Imam Mahadi shine imami na 12 daga cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Na'am. So domin haka akwai buƙatuwan mu bibiyi tarihin shi, mu san shi, mu san waye shi, sannan mu ɗabbaka watakan mu yi ƙoƙarin watakan yi aikata, me zan ce, mu yi ƙoƙarin watakan raya munasaba ɗin shi. Kaman watakan hadisin da Malam Ahmad kuka kawo yanzu na cewa Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam yana cewa law adraktuhu la khadimtuhu.
Allahu akbar.
Watakan idan muka kalli waye Imam, ya kamata mu fara kallon waye Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam. Idan muka fara kallon waye matsayin Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam, wanda shi watakan imami ne na shida daga cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, kuma shine wanda wannan mazhaba ta gidan annabta take amfani, ake nasabta ta gare shi, wanda matsayin shi ya kai wani irin matsayi sakamakon sun samu fursar da suka watsa ilimi. Ana kiransu, wasu malaman sukan ce musu baƙirai, waɗanda suka watakan feɗa ilimi, feɗewa za mu ce ko.
Na'am, wato Imam Baqir da Imam Sadiq.
Da Imam Sadiq da Imam Baqir. Akan kira su baƙirai ko a ce musu sadiqai. Amma a wannan matsayi na Imam Sadiq alaihi salam, wanda idan ka kalli tarihin Imam Sadiq alaihi salam, an ruwaito akwai da suke cewa Imam sami ɗalibai a gaban Imam Sadiq alaihi salam 4,000, wanda suna cewa mun ji daga Imam Sadiq. Imam Sadiq alaihi salam ya mana hadisi.
Wato tarbiyyar, wato sun kwasa daga gare shi kai tsaye.
Sun kwasa daga Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam kai tsaye. Wanda idan muka kalli watakan ko a wannan zamani namu, ba a wancan ba, idan muka kalli cewa a ce yanzu ga wani malami wanda yana da ɗalibai na ilimi, ba mujarrad atba ba na mabiya, mujarradin ɗalibai na ilimi wanda za su zo su yi naƙalin, su naƙalci ilimi a wurin Su ma su je su tarbiyanta.
tarbiyantar.
A ce wannan malamin yana da ɗalibai watakan ɗalibai 4,000, to wannan malamin kau lallai ba ƙaramin malami ba ne, kuma ba ƙaramin watakan baiwa Allah subhanahu ta'ala ya mai ba.
Gaskiya ne. Gashi yadda tarihi ya tabbatar da cewa hatta su kansu su limaman sauran mazhabobi, limaman sauran mazhabobi sun sha daga
Ahsantum.
ainihin tushe ne.
Na'am, hatta na su ma wannan magana, hatta na su ma watakan shayar da ilimin da Imam Ja'far As-Sadiq yake yi, saboda gamsuwar shi a cikin al'umma bata keɓantu ba a Shi'a. Sakamakon sauran a'imman, saboda yanayi bai ba da wasunsu su zo wurinsu su karatu ba. Amma shi Imam Ja'far As-Sadiq yana ɗaya daga cikin imaman da watakan yanayi ya bada hattana ahlus sunna sun zo sun yi karatu a wurin Imam Sadiq alaihi salam, kamar yadda malam kuka yi ishara a haka, wanda kuma wannan mashuri ne akan cewa har watakan ɗaya daga cikin malaman yana cewa laular sanatani la halaka Nu'man. Ba dan watakan shekara 2 da ya ba a gaban Imam Sadiq alaihi salam, saboda fatawoyin da yake yi da watakan kiyasi da yake cewa da na halaka.
Subhanallah.
Amma duk da irin wannan baiwa da sharaf na Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa lau adraktuhu la khadimtuhu.
Allah.
Wannan ya ishi mu kalli watakan matsayi da girma da sharaf na Imam al-Hujja alaihi ajallahu ta'ala farjahu sharif.
Kuma lallai gata malam, ba za a akwai sirrin da Allah ta'ala ya sa ya zamanto Allah ta'ala ya sanya yaduwar mazhaban Ahlul Bait alaihi salam a hannun Imam Sadiq alaihi salam. Dubi yadda Allah ta'ala ya tsara abin, yadda ya zamanto su Umayyawa sun shagalta da faɗa tsakaninsu da Abbasiyawa, ya zamanto wa'annan sun ƙare, Waɗannan kuma ba su gama kafuwa ba.
Na'am.
Sai Imam Sadiq shi kuma sai alaihi salam sai amfani da wannan tazarar.
Na'am.
Su suna ta faɗa da junansu, ba su juyo kan faɗa da iyalan yan manzo a daidai lokacin ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya dinga baza ilimi, ya dinga baza ilimi, ya dinga baza ilimi.
Na'am.
Allah ta'ala ya sanya sirri a cikin irin wannan al'amari.
Kwarai ko, wannan haka yake, watakan sakamakon wannan fursa din da Allah subhanahu ta'ala ya hore ma Imam Sadiq alaihi salam, sai ya amfani da ita wurin watakan baza ilimi, wanda watakan ya ishe mu mu zama watakan mun ɗauki, watakan mu zama mun kwaikwaya daga Imam Sadiq.
Allah.
Yayin da muka sami watakan fursa, to mu yi amfani da wannan fursa domin yaɗa ilimin Ahlul Bait alaihi wassalam.
Alaihi salatu wassalam.
Wannan yana da kyan gaske sosai.
Gaskiya ne.
Watakan mu matsayin mu na mabiya Ahlul Bait alaihi wassalam, watakan mu yi koyi da Imam. Lokacin da muka samu fursa ko yaya take, mu yi amfani da ita, kamar yadda wani sha'ir yake cewa fagtanim ayyamul hadatha fa innal hadathata la tadum.
Allahu akbar.
Watakan ku ribaci watakan lokacin ayyamul hadasa, ranakun ƙuruciya, saboda ranakun ƙuruciyar nan ba za su dawwama ba. Tunda har ya zo shi kuma wani mawaƙin shi ma daban yana cewa laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruha ma fa'al mushib.
Ga irin maganganun Amirul Mu'minin alaihi salam na batun cewa a ribaci fursa saboda tana wucewa kamar da girgije yake
Na'am, yanda watakan yanda Amirul Mu'minin, ahsantu, yanda yake cewa ita alfursa ɗin nan tamurru marar sahab, watakan tana wucewa kamar yanda girgije yake wucewa. Wannan yana da gayan muhimmanci, watakan mu kwaikwaya daga Imam Sadiq alaihi salam. Watakan ya zamanto yayin da muka samu fursa, ya zama mun yi amfani da wannan fursa domin yaɗa mazhabar Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ɗaya ne daga cikin wazifa wanda yake a kanmu.
Haka ne.
Wannan shi yake a kanmu, ɗaya daga cikin wazifa wacce take a kanmu, mu yaɗa ilimin Ahlul Bait alaihi salam.
Salatu wassalam. Ahsantum.
Wannan yana daga ciki gayan gaske.
Ahsantum malam.
Na'am.
Za ta malam, mu koma kan magana kan Imam al-Hujja alaihi salam. Za mu ga cewa irin yadda ake bukukuwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma irin su Iraki da Lebanon da kuma duk duniyar da inda suka san martabar Ahlul Bait alaihi salam, za ga cewa suna bukukuwa na musamman domin girmama al'amarin. Za mu ga cewa masu kyaututtuka suna yi, masu faranta ran mai suna Mahadi suna yi. Gashi inda muka shige malam kafin mu iso nan nan, dubi yadda aka dinga saka tantuna malam. Ana tsara abubuwa, duk wannan tanadin yanzu ne da kuma gobe, musamman gobe, gobe da jibi. Za ga wurin yadda ake yi wa tattaki malam tun daga cikin birnin kuma har zuwa cikin birni mai tsarki na Jamkaran ɗin nan. Wato malam, abin yana da abin burgewa sosai, ya kai a kalle shi wannan al'amari yadda miliyoyin mutane suke taruwa a nan. Ina ma a ce mutum zai zo shi nan gobe ya ga irin yadda mutane suke dandazo malam ya ɗauko. Na ga kamar shekarar ta gabata har ma waɗansu manyan maraji'ai ne suka yi wannan tattakin gata malam.
Na'am, ahsantum.
Kaga ashe kenan ba wani bakon abu bane.
Na'am, ahsantum. Na'am, watakan wannan, ahsantum.
Sha'airullah,
Akramakumullah. Watakan wannan girmama sha'air ne daga cikin sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsantum.
Watakan idan muka kalli wannan da farko, kafin mu jefa kafan mu zuwa ga hutuwa ta gaba, sai mun yi wata magana wadda muna cewa muna miƙa jinjina da sallamawa da ban girma wanda yake mai tarin yawa ga watakan Sheikh Ibrahim El-Zakzaky.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad ajil.
Wanda watakan dukkan wanda watakan ya cancanci yabo ta yanda a wannan nahiya tamu, watakan a Nigeria, ya yi ƙoƙarin watakan raya wannan munasaba ɗin wanda ta kasance yanda ake taruwa a Husainiya Baqiyatullah, idan ka kalli abin yana maka kama da yanda nafsu yanda ake taruwa a wannan masallacin na Jamkara.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Yanda 'yan uwa sukan kasance watakan cikin farin ciki da kuma watakan irin idan ka kalle su, ka kalli suturin jikinsu, ka kalli watakan yanayin fuskokinsu, yawwa, suna cikin nishaɗi Wanda wannan yana hukunta maka watakan alaƙan da suke da shi da watakan shi wanda yake watakan ma'abocin wannan munasaba ɗin, yanda aka koyar da su, yanda malam hafizahullah ya ɗora su, ya tarbiyyantar da al'umma.
Fuskokinsu suna cikin nishaɗi, a irin wannan rana.
Don haka malam ya cancanci yabo.
Ya cancanci kuma jinjina. Don haka muna jinjina kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya watakan bayyana ya kuma 'yanto mana da shi daga hannun wa'innan azzalumai wa'inda suke riƙe da shi bisa zalunci.
Insha Allah nan kusa ba da jimawa muna roƙon Allah subhanahu wataala albarkacin Imam Hujja alaihi salam, albarkacin nisfu Sha'ban, albarkacin masu albarka, dan darajar masu daraja, Ubangiji Allah ta'ala, dan girman zatinka, dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dan tsarkin Imam Hujja alaihi salam a wajenka, Allah ta'ala ka gaggauta fito mana da su malam. Allah ta'ala ya kara musu lafiya da tsawon kwana. Allah ta'ala ka faranta mana rai da bayyanar su malam a irin wannan kwanaki masu albarka, dan alfarmar manzo da iyalan gidansa. Kamar haka ne muke cewa Allah ta'ala ya biya dukkan bukatu na alkhairi na masu kallon mu da masu neman addu'o'i a wajen mu da masu sauraron mu baki da insha Allah. To insha Allah gata malam, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Da fatan su masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka za su ci gaba da kasancewa tare da mu idan mun dawo wannan hutu insha Allah. Ku kasance tare da mu.
Ya baƙiyatullah almadi sahibin zamani imamuna.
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 Umar.